Bismillahir Rahmanir Rahim. Nur Albi, babi na 24. Cikin sauri Laila ke bata ruwa a baki suna wucewa a wahale. Cindi ma cikin sauri take gogewa mom ɗin ƙafafu da towel mai sanyi. Hankalinsu duk a tashe. Ruwan na bin ƙirjinta suka shiga cikinta, ta ɗago idanuwanta cikin masifa. Ta yi wurgi da robar ruwan gabanta tana miƙewa. Laila ta yi saurin riƙo ta tana kiran sunanta cikin tsoro ta ce, "Mom, mom, lafiya kuwa? Wani abin ya faru ne? Please mom, kina ba mu tsoro." Wayarta take ware ido nema, don haka bata iya cewa komai ba. Sai tura Lailan da ta yi da ƙarfi, ta yi baya da ƙarfi tana sakin salati mai ƙarfi. Don kuwa kife ta tafi za ta faɗi. Da sauri Cindi ta taro ta cikin tsananin firgici da tashin hankali. Kallon juna suka ita da Cindin lokacin da ta tsayi daidai suka kalli cikin tare, jikinsu duka yana ‘yan rawa. Take tsoron halin da ta tashi faɗawa da ta faɗin ya sa ta shiga yanayi na tsoro, ta ɗago idanuwanta da tuni suka ciko da hawaye. Ta bi bayan mom da kallo har ta shige ɗakinta ta rufu. Kasa tafiya ta da kanta saboda ta firgita sosai. Ita ma don haka hannun Cindi ta kama suka isa har cikin ɗakinta. Ta zauna bakin gado tare da cewa Cindi ta kawo mata ruwa mara sanyi. Ruwa Cindi ta kawo mata ta sha kaɗan ta haye gadonta ta kwanta. Sai a lokacin ta saki ajiyar zuciya. Tana ɗora hannunta kan cikinta da ya ɗan taso. MS Na'ima na shiga ɗaki ta ɗauki wayarta da ke yashi tsakiyar ɗakin. Ko gani sosai ba ta yi. Ta danna kiran Zinat. Zinat da ta kasa barin asibitin saboda yanzu kam aiki ya dawo musu sabo, don kuwa aiki ne gagarumi ya taso musu bayyanar wannan cikin. Tana ɗauka ta ce, "Na'ima, shiga wannan halin na soma-soma ba naki ba ne yanzu. Menene abin yi don kiran da waccan tsohuwar manajajin ke yi ya sa dole an sanar da ita yarinyar na asibiti. Don haka ina ga Zinat, ina hanyar zuwa. A cikin daren nan zan yi booking ticket na dawo na yi maganin matsalar nan kowa ya huta. Don idan ba da hannuna na yi sanadin cikin yarinyar nan ba, ba zan iya nutsuwa ba. Zinat, kafin ki wuce Anna ta zo, ina son ki sa a yi mata allurar wata masifar ko ma wace iri ce. Don wallahi zuciyata wuta take ci. Turakin da akan sa nake duk wani abu da nake yi, yaushe turakin ya samu lafiyar duka duka da har wata za ta riga da ɗaukar cikinsa? Shin yaushe ma har suka saba ne har haka ta faru ban da labari? Tabbas na yi sake, amma wallahi sai ta yi da na sanin kallon sama a matsayin miji bare haɗa shimfiɗa da shi." Kashe wayar ta yi tare da neman lambar A. Abdul ta ce tana buƙatar tiket na zuwa Najeriya a cikin gaggawa. Bai tsaya tambayar komai ba tunda ba huruminsa ba ne, don haka ya ce to tare da bincikawa ta waya. Ba ɓata lokaci ya yi mata komai kwana 2 kafin tafiya. Kamar za ta ara hauka ta ji da ya kira ta ya sanar da ita sai bayan kwana 2, don haka duk sai ta ƙara shiga ɓacin rai, don kuwa ba ta taɓa jin da na sanin baro Najeriya ba sai lokacin. A can Najeriya a asibiti, kafin Hajiya Zainab ta san abin yi akan Sa'ada ɗin ne Anna ta iso asibitin, don haka dole ta fuske akan ita ce ta kawo Sa'adan asibitin. Har ma ta biya komai tana jiran isowarsu ne dama. Anna bata nuna komai ba sai ma jinjina mata ta yi da ƙoƙarin da ta yi na kulawa da Sa'ada kafin su zo. Duk da aranta tabbas ta san da wuya idan tsautsayin ne, saboda ta san halayensa ita da aminiyar tata na ɓoye da na bayyane. Duk yadda ta so samun ganin likita ko nurses ɗin da ke kulawa da Sa'adan bata samu dama ba. Anna ta toshe ko'ina ta hanyar ɗauke Sa'ada daga asibiti aka maida wata, don haka damarsu ta lalace, sai dai ta jira isowar Na'ima su san abin yi tun kafin cikin ya wuce lokacin illatawar. Laila kwana 2 gidansu baya cikin kwanciyar hankali saboda gabaki ɗaya sun rasa gane kan mom, ta birkice gabaki ɗaya. Laifi kaɗan faɗan gaske take rufe mutum da shi, har ita Lailan 'yar gaban goshinta ba ta raga mawa ba, sai ma tsanarta da take ji ta wani ɓangaren tunda sun haɗa jini da Sa'ada. Duk ba komai yasa ba ta ma kawo alaƙar su a rai ba, sanin irin muguwar ƙiyayyar da ke tsakanin Momi da Laila. Da uwar Laila ta san ba lallai akwai ƙauna a tsakaninsu ba, tunda Lailan ba mai surutu ba ce. Don haka ne ma bata san irin kusanci da ƙauna mai ƙarfi da ke tsakaninsu ba. Ita koyaushe kallon ba wata alaƙar a tsakaninsu saboda ƙiyayyar Momi a kan Laila. Kama kanta ta yi daga kusantar inda mom ɗin take saboda fushinta a kusa yake yanzu. Ba ita kaɗai ba, har su Siddiƙa da Cindi a kama kowa yake da gudun ɓacin ranta. Makaranta ma idan Laila ta tafi dai kusan magrib take dawowa gidan, san gidan ba daɗi. Ko ina kai motsi masifar mom ce ke ci. Ga Abban bai dawo ba bare ya iya sanin matsalarta ko za ta sauko. Don haka kowa ya kama kansa ana kaucewa fushinta. Sai da ta yi kwana 5 kafin ta samu wucewa Najeriya.
Da ta matsu bata isa ba, don har wani tsalle zuciyarta take na zaƙuwa, sai da ta ga jirgi ya saukar da ita airport ɗin Lagos ta fara jin ta daidai. Bata kwana a garin ba ta hau wani flight ɗin ta isa Abuja, kafin ta sauke ajiyar zuciya tare da jin natsuwa da kwanciyar hankali sun shige ta. Asibiti an so sallamar Sa'ada bayan ta yi kwana 2 ta ji sauƙi sosai, sai dai test ɗin da aka yi mata wasu suna nuni da wata matsala, don haka ba ɓata lokaci suka sake ɗibar jininta don yi masa wasu test ɗin kafin aka sallame su kafin result na test ɗin su fito. Bayan dawowarsu gida ta yi waya da Laila wadda ba a faɗa wa abin da ya faru ba saboda kar ta damu. Ita kuma Sa'ada abin da ya sa ta nace akan kar a faɗa wa Laila saboda yanayinta da lafiyarta. MS Na'ima ko da ta iso Najeriya an riga an sallami Sa'ada daga asibiti, don haka tana isowa bata shiga wurin Anna ba, sai da ta kwana ta wuni ta gama danna kanta da zuciyarta, saboda kar ta bari Annan ta gane ta san da komai, saboda tunda Sa'ada ta dawo gida ba za ta iya komai a kanta ba, kai tsaye sai da wata dabarar. Tafiyar Mam da kwana 3 Abban ya dawo daga tasa tafiyar. Murna gurin Laila ba ta ɓoyuwa, musamman da yake Mam Na'ima da Siddiƙa ta dawo Najeriya tunda ita ce mai aikinta ko da yaushe, don haka yana dawowa da kanta ta fito da gudu ta yi kansa. Ba ɓata lokaci ya ɗauke ta kan jikinsa yana kallon haske da cikar da ta ƙara. Bai sauke ta ko ina ba sai falonsa na sama. Yana kallon fuskarta da ta sha simple makeup sai ƙamshi take yi. Ga wata ƙaramar chiffon free half gown a jikinta da ta ƙara mata kyau kamar yarinya 'yar 13. Ya san MS Na'ima ba ta nan ta tafi Najeriya saboda ta sanar masa da suna waya akan za ta tafi. Bai saba hana ta fita ko tafiya ba, shi yasa bai ce komai ba.
Bayan Allah ya kai lafiya, don fitarta ba ta faɗa masa dama. Tafiyar ce dai wasu lokutan take sanar masa bayan ta gama tsara abarta. Hutawa ya sosai bayan dawowarsa. Wannan tafiyar saboda sakewar da suka samu daga su sai su Cindi, wadda take tamkar sakatare ɗin Laila. Don yanzu maganinta ma Sofiya ta damƙa mata, ita ke bata a nan gida tana sha, amma a ɗakin ta yake ɓoye saboda gudun tsautsayi. Samun wannan sabuwar damar da suka yi sa suka ƙarasa lalacewa juna, don kuwa yanzu tamkar wasu cingom suke, musamman da cikin ta yake ƙara masa jin natsuwa da ita, duk da bai san tana ɗauke da cikin ba. Ita ma cikin ya sa ta ƙara lalace masa, babu inda ba sa sha'aninsu, musamman da yake ba sauran wata kunya a tsakaninsu. Bayan kamewarsa da ke motsawa wani lokacin, musamman idan yana tuno amininsa sai yana jin wani iri. Duk ranar da shaidar abin da ke faruwa tsakaninsu ta fita, wato ciki idan ta samu. Babbar ranar farin cikinta ta same ta ne lokacin da Abban ya sanar mata an sallama Abbanta saboda sauƙin da ya samu, yana iya magana yanzu har ma da motsa jikinsa ya yi komai. Tafiya ce kawai baya yi yanzu, yana kan kujera sai an tura. Amma tafiyar ma zai yi a hankali wata rana insha Allah. Rungume sa tai tana kukan farin cikin samun lafiyar Abbanta. Ji take ina ma za ta zauna guri ɗaya da Abbanta. LA suka tafi inda Mam tuni ta wuce samun labarin tsautsayin Sa'ada, don haka ba kowa a wurinsa sai da suka isa. Har haɗa komai suka yi suka gama duk wasu formalities na sallamar, suka tarkata suka kai su wani lafiyayyen hotel da Turaki sa A Abdul ya yi masa booking. A can suka bar ta tauna da Abbanta suna magana akan yadda zamanta yake da MS Na'ima, cewar bata san ita matar Turakin ba ce. Abba bai wani ja zancen da tsayi ba, saboda yadda zancen ke sanya ta kasa haɗa ido da shi. Haka ma shi ma zancen baya jin sakewa a cikinsa, tunda ‘yarsa ake magana da amininsa da ya san har yanzu bai gama karɓar auren ba. Ya riƙe ta ne saboda inganta rayuwarta har ma da ta ‘yar uwarta. Har abada ba zai daina gode masa akan hakan ba. A taƙaice ma ya karɓi auren ne saboda halin da shi yake ciki yanzu, kuma tabbas ba zai takura aminan nasa, zai ba su tabbacin zai iya sauwaƙe wa Lailan aurensa, tunda ba kamar taimako ne ya yi wa wanda yake halin ciwo da rashin gata. Yanzu kuma alhamdulillahi ya samu lafiya, kuma Lailan ta samu ilimi mai zurfi, ko a haka za su iya tallafar rayuwarsu. Da wannan tunanin Abban ya yanke wa kansa shawarar idan ya natsa bayan komawarsa gida, zai ba wa Turaki damar ya sallama Lailan tun da dama babu wanda ya san da aurenta da shi, kuma ya san ba zai taɓa karɓar ta a matsayin matarsa ba, saboda shi da Zainab dan ‘yarsu tamkar ‘yarsa da ya haifa ne. Sai dare A Abdul ya zo ya ɗauke ta, suka koma gida saboda Turakin bai dawo wurin Abban ba. Barin ta yi ta sake da mahaifinta, su yi magana yadda ya kamata.
Saboda a kusancinsa da ita ya gama fahimtar irin girman ƙauna da ke tsakaninta da Abbanta, wanda duk ya kalli hakan ranar da ya biya wa Mahmud sadakin Zainab take faɗo masa rai. Irin yadda suke tsananin son junansu, bai taɓa saka ran ya biya sadakin da za a haɗu a haifa masa mata ba ne. Bayan sun kwanta tana cikin jikinsa kwance da wata ƙaramar fingilalliyar rigar barci da ta gama ɓarkewa ta samanta saboda irin yamutsar da suka gama. Amma da yake tana son bacci da rigar saboda rashin nauyinta, ya sa ta maida ta a haka saboda saman ne ya gama fincike hannuwan rigar da suke sirara. Cikin sigar roƙo da 'yar yarinta ta buɗe baki a hankali ta ce, "Abba, zan bi Abba na nima don Allah na je Najeriya." A hankali ya lumshe fararen idanuwansa masu ɗan girma ya buɗe su akan bakinta da yi maganar. Kafin ya buɗe baki a hankali cikin natsuwa ya ce, "No." Maraice murya ta yi tare da sake shigewa jikinsa. Tana zagaye hannuwanta zuwa bayansa. Ta sake ɗan rungumarsa suka manne fiye da yadda suke ta ce, "Please Abba, na yi kewan gida da su Anne. Ina son bin Abba na gida don Allah." Za ki je amma ba yanzu ba, sai kin gama exam ɗinki tukunna na wannan session ɗin. Kar ki manta kina last year ɗinki. Sanyi jikinta yayi ta ce, "To waye zai kai sa gidan tunda Momi ta tafi?" Tare za mu tafi insha Allah, gobe za ki koma Atlanta, daga nan za mu wuce, ki zauna gida ki yi karatun exam. Sanyi jikinta ya kuma yi ta kalle sa tana jin kewarsu duk su dukan shi da abbanta tun ba su wuce ba. A hankali da sanyin murya ta ce, "I will miss every day, Abba. Please ka dawo da wuri tunda Mom ta ce ba yanzu za ta dawo ba. Zan yi kaɗaici da yawa baka nan, Mom bata nan, ga Abba na ma ya tafi." Kissing lips ɗinta ya a hankali tare da gyaɗa mata kai ba tare da ya buɗe baki ya yi magana ba. Don kewarta zai yi kamar sabuwar haihuwa. Ya sani shi ma, sai dai ba damar nunawa, shi yasa yake wahala yanzu. Duk ya yi tafiya saboda rashin ta yana azabtar da zuciya, ruhi da gangar jikinsa. Da ɗan zazzaɓi ta kwana saboda kaɗaici da ta fara tun lokacin da 'yar damuwar zuwa gidan da ta soyi har asuba jikinta akwai zafin zazzaɓin, irin wanda yake ɗan damunka a hankali a hankali. Da safe guraren ƙarfe 10 da kansa ya shirya ta cikin kayan sanyi da ƙatuwar jaket suka fito ya kai ta ta yi bankwana da abbanta, amma bai shiga ba. A mota ya tsaya saboda idan ya shiga ba zai iya fitowa kai ta airport da kansa ba, sai dai A. Abdul ya kai ta, don haka bai shiga ba, ita kaɗai ta shiga tare da A. Abdul suka gama suka fito. Tunda suka kama hanyar airport take kwance jikinsa yana kissing hannunta akai-akai har suka isa airport ɗin. A. Abdul ya fita motar ya bar su. Fuskar ta ya kama ya kissing bakinta a hankali, tare da shafa fuskarta a hankali da muryarsa mai daɗi da aji ya ce, "Ki kula sosai, okay?" Gyaɗa kai ta tare da ɗan shigewa jikinsa. Ta rungume sai yana jin zafin jikinta a hankali. Ɗago ta ya kama hannunta suka fito motar, yana riƙe da hannunta. A. Abdul na bin bayansu da ƙaramar suitcase ɗinta. Yanayin yadda take ta neman rikice masa ta sanya shi sauya ra'ayi akan rashin barin ta zuwa, yasa ba su jira lokacin tashin jirgin su ba suka tafi suka bar ta. Yamma sosai ta iso gida. Bayan Sofiya ta je har airport ta ɗauko ta da motar gidansu, saboda zazzaɓin ta ƙarfi yayi kafin su iso. Don haka suna isowa gida da ƙyar da taimakon Sofiya ta yi sallah. Cindi ta kawo tea mai ɗumi da cupcake ta ci guda biyu. Ta sha magani ta kwanta a wahalce. Anna ce zaune tare da baƙi suna magana sai ga isowar baƙi. Halima ta zo ta isar mata, dama ta gama da baƙin za su tafi ne, don haka kai tsaye aka shigo da su Momi. Momi ce tare da Hajiya Karima da ke zaune a Abuja suka zo gidan. Tunda Momi ta dawo tana gidan Hajiya Karima a nan Abuja, saboda Sa'ada tana zuwa duba ta akai-akai. Bata taɓa zuwa tare da Hajiya Karima ba saboda gudun su gano gaskiya a yi tashin hankali ba tare da Sa'adan ta gama karatunta ta fara aiki mai kyau ba, su ɓata mata gobanta. Don kuwa saninta ne ba za su taɓa bar wa Allah ba. Ko da Sa'ada ba za ta auri Turaki ba, sun fi son a yi biyu babu. Don kuwa dukkaninsu ƙiyayyar mahaifiyar Laila da Laila a jininsu take mai ƙarfin gaske. Ƙarasowa suka yi, Anna na musu barka da zuwa cikin mutuntawa da sakewar fuska. Mintuna ƙalilan aka zagaye su da kayan tarbar baƙi. Drinks ne masu sanyi da sabon madarar nono mai sanyi, sai dambun naman kazar, sai snacks. Hajiya Karima duk gaisawa da firar da Anna ke ɗan jin su, hankalinta na kan tsabar dukiya da ke magana ko'ina a gidan. Ta duba ta sake dubawa.
Babu wani abu a gidan da ba na manya ba ne. Don haka ita sai ma ta ji hankalinta ya kuma tashi akan a yi ta mai yiwuwa. Ba zai yiwu ba. Sa'ada na aure gidan arziki irin wannan a ce ba su more mata ba. Bayan ɗawainiyar da suka yi da uwarta da ubanta ya lalace a kwance da sunan ciwo. Tunda gida za su ɗunguma su tafi ba har Sa'ada da Momin, tunda Muhammad ɗin zai dawo ai za su je can a yi magana. Wallahi ba za ta saɓu ba ko kaɗan. Zainab ba zai yiwu su saka mata ido ta bar yarinya ta yi watsi da dangin uwarta ba. Waccar samun wahala wato Lailan sun samu ta fita rayuwarsu. Tunda MS Na'ima an ce ta tafi da ita. Sun san aikin wahala kawai ya isa ya juyar da sauran ƙanƙanuwar lafiyar ƙwaƙwalwarta. Sa'ada ba ta gida, ta fita karɓar wani saƙo a school, don hakan ma suke zaune falon Anne da tuni an kai su falon Sa'ada ɗin. Da yake kusan bankwana suka taho yi tare da jin idan tare da Sa'adan za su tafi, tunda abban su dai bai dawo ba, kuma shi dawowa zai yi, don haka suka dasa sabon zaman jira. Anna sakawa ta yi Halima ta kai su falon Sa'ada don su sake yadda ya kamata kafin dawowar Sa'ada ɗin. Tun rana suke jiran dawowarta har kusan yamma bata dawo ba. Momi ta yi ta kiran wayar ta ba ta ɗagawa. Anna ma ta yi ta kira, ita ma ba ta ɗagawa. Momi ce ta fara shiga damuwa sai Anne. Saboda magarib da aka fara kira, saboda tun dawowar Sa'ada hannunta bata taɓa fita ta kai dare ba a waje da sunan makaranta. Sai dai idan biki ta fita ko kuma tare suka fita suka yi daren. Don haka take ta san ba lafiya ba. Hankalinsu tashi yayi sosai. Anna ta fara kiran wayoyi tana tambaya ko Sa'ada na can. Momi tsabar tsoro da damuwa bin Anna kawai take da ido. Tana jiran jin labari mai ma'ana, amma babu inda ba a buga waya ba da ake tunanin samun ta a can, sai dai ba ta can ɗin. Tashin hankalin da suke ciki zuwa yanzu ya gama girmama, saboda har ƙarfe 9n dare ba labari. Ƙoƙarin kiran M Kabir, tsohon sakatare ɗin Turaki, ta yi, ta sanar masa abin da yake faruwa, ya ce mata gashi nan zuwa yanzu. Kafin ya iso gidan ya fara shigar da missing complaint, sai gashi tun kafin ya isa gida aka sanar masa an samu accident tun da rana na wata motar da ta buge motar wata budurwa. Bai isa gida ba sai da ya je ya tabbatar da Sa'ada ce. Ita ɗin ce, sai dai kam tana jin jiki, saboda ta bugu sosai, ƙafafuwanta da hannunta da ma kanta duk bandage ne. Ƙarin baƙin cikin abin wai wanda suka yi hakan sun tafiyar su ba a kama su ba, sai dai baya tunanin guduwa suka yi, ya fi tunanin ko ma su waye suna da kuɗi, sun biya ne aka bar su sun tafiyar su ake cewa sun gudu. Sa'an nan ya kira ya sanar masa halin da ake ciki. Take jikin Momi ya mutu saboda yadda take ji a zuciyarta game da lamarin. Ta san akwai masifar da za ta same ta. Suna isa asibitin, kallo ɗaya Momi ta yi wa Sa'ada, ta kasa riƙe kanta. Wasu hawaye masu tsananin zafi suka ɓalle mata. Ta share tana ƙoƙarin kama kanta saboda Anna da ta bayyanar da damuwarta mai tsanani a fili kan al'amarin. Hajiya Karima kuwa cewa ta sai an nemo waɗanda suka yi wannan haɗarin, dan ba zai yiwu ba a ce sun gudu ba dalili ba ne. Cikin gaggawa aka sauya mata ɗaki daga emergency ɗin da suka same ta. Suna cikin wannan tashin hankalin su Turaki suka sauka Najeriya tsakar daren. Gida aka kai su direct bayan an kai Abba lafiyayyar masaukinsa. Dole Momi ce aka bari ta kwana a asibitin, sa'an nan suka koma gida. Hajiya Karima ma ta wuce gida. Washegari tun da Turaki da kansa ya kai Abban asibiti, ya kuma ƙi sanar da Laila abin da ya samu Sa'ada. Sauyawa Sa'adan asibiti aka yi washegarin, aka maida ta asibitin da suke zuwa. Bayan sun fito ya shiga mota ya zauna ya ɗan ɗago tare da kallon E. Abdul da ke gaban motar zaune. Cikin kamewa da murya mai ɗauke da girman kamewarsa ya ce, "A bincika komai akan wannan abin da ya faru, saboda an ce ko kwanaki mota ta yi kanta. A bincika komai, ina son sani." Gyaɗa kai A. Abdul yayi yana cewa insha Allah. Barin asibitin suka yi suka nufi gurin wasu baƙinsa da zai gani, da na abbansu Laila ya bar masa mota ɗaya da direban da zai maida su masauki idan ya gama. Dr. Faruk da ya duba ta last time shine yanzu ma take hannunsa, don haka ya kalli Anna da za ta wuce gida ya ce, "Anna, akwai wasu results ɗinta na farko da ba sa cikin folder ɗinta. Ina ga last time da su kuka je gida, muna buƙatar su. Don result ɗinta na yanzu muna son duba wani abu." "Ok, ba damuwa, ina ga suna cikin handbag ɗinta da aka zo asibitin da ita last time ɗin. Zan sa a duba sai a kawo insha Allah." "Ok, sai a ba da da wuri, muna jira don treatment ɗin da zai tsaya sai mun ga wancan result ɗin." Anna na isa gida ɗakin Sa'ada ta fara wucewa, direct ta fara duba handbags ɗinta ɗaya bayan ɗaya. Kasa ganin komai ta yi. Don haka ta nufi drawers ta fara dubawa su ma, nan ma bata ga komai ba. Don haka ta nufi wardrobe ɗinta ta buɗe ta fara dubawa. Handbag ɗinta da ta gani cikin kayanta a ɓoye, don haka ta janyo tare da buɗewa.
Ba ɓata lokaci ta ga takardun asibitin a ciki. Ta kwaso ta fito da su baki ɗaya. Ta saka a handbag ɗinta kafin ta nufi bedroom ɗinta. Sai dare suka tafi kai abincin dare asibitin ita da Halima. A ɗakin suka tadda Abba da Momi, sai Hajiya Karima da zuwanta kenan, ita ma tare da Umma, da tuni ta iso garin yau don shiga al'amarin tunda Turaki na ƙasar. Ya gansu ya san su a matsayin dangin uwar matarsa. Cikin girmamawa suke wa Anna barka da zuwa. Tana amsawa cikin yabawa da karamcinsu. Takardun da ta zo da su ta kalli Halima ta ce, "Halima, ba wa Dr. Faruk takardun, ga su nan." Dr. Faruk karɓa ya fice daga ɗakin don dama ya gama abin da zai yi wa Sa'ada da ta farka, amma ba ta iya magana ko kaɗan saboda azabar ciwon da kanta yake yi mata. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.